Al'amin Dagash kashi na 19. Dagash da idonsa ke runtse ya fesar da iska, ya yi ƙarfin halin janyo Maryam daga bayansa ya ce, "Dukanta za ku yi ko? Ga ta ku dake ta tunda ba ku da kunya. Ta gudo har nan shine kuka biyo ta, za ku dake ta saboda kun raina ni ko?" Ya ce, "Ga ta ku fara dukanta mana." Aimana cikin zafin nama ta zabgawa Maryam mari. Gigitaccen marin ne zafin marin ya sa Maryam ta ƙwala ƙara ta zube kan gadon Dagash. Cikin tsananin ɓacin rai Dagash ya ce, "What? Aimana? Rainin har ya kai haka tsakaninmu? Ba zai yiwu ba." Ya danƙo ta ya kashe ta da mari, ya ɗauki belt ya ci ubanta da kyau. Tun tana bashi haƙuri har ta kasa. Suhaila uwar wayo tana ganin Aimana ta mari Maryam ta gudu. Aimana da ƙyar ta samu ta ƙwaci kanta da gudu daga part ɗin shi zuwa nata, tana kuka da ihu. Ya juyo ya ga Maryam har yanzu ajiyar zuciya take, hannunta na dafe akan kuncinta tana kuka shar. Ya ce, "Saura ke, wato ke baki da kunya ko?" Ya kamo kunnenta ya ce, "Matan nawa kike wa raini da rashin kunya ko? Me kika musu har suka haɗu za su dake ki?" Cikin kuka Maryam ta ce, "Ni ma ban sani ba, ni kawai ka maida ni gidan su Rahama, ba zan iya zama a nan ba wallahi, tsoron su nake ji, suna bani tsoro." Dagash ya so yayi dariya saboda yadda take maganan, har cikin zuciyarta gaskiyarta take faɗa. Ya ce, "Tsoro horrors ne su da zaki ji tsoron su? In kina tsoron duka ki daina abin da zai sa su dake ki mana." Maryam ta da kai tace, ta kalle shi tace, "Haka kace?" Ya ɗaga mata gira alamun yes. Tace, "Shikenan, na daina insha Allah, ba zan sake ba." Ta tashi ta yi waje fu abinta. Dagash nemi wuri ya zauna, ya rasa dalilin da yasa baya iya tsawatar wa yarinyar nan. Ya rasa dalilin da yasa yake iya dogon surutu akan lamarinta. Wani zuciyar ya ce kawai dan tana da tsafta ne shi yasa. Ya yarda da zuciyar shi, bai taɓa ji a jikinsa, bai taɓa jin jiki mai laushi irin na Maryam ba. Hannunta da ta saka ta rungume shi ji yayi yafi auduga laushi. Ya tsinci kanshi da lumshe ido yana murmushi. Da ƙyar ya ja ƙafarsa zuwa bathroom saboda tashi ɗaya kasala ta dirar masa, har yanzu yana jin jikinsa a sanyaye. Maryam kuwa tana fitowa falon ta ga Suhaila da Aimana suna faɗa. Aimana tana zagin Suhaila wai za su yi abu tare sai ta zame ta barta, ba za su haɗa kai su yaƙi abu tare ba, saboda haka kowa tashi ta fishe shi. Suhaila kuma ta ce, "Kin fiye saurin hannu, haka kawai na ga yana jibgarki sai na tsaya ya jibge ni a banza." Sosai faɗa da cacar baki suke yi a tsakaninsu. Maryam kuwa ko kallon inda suke bata yi ba, ta shige abinta. Washe gari Maryam ta tashi ta haɗa lafiyayyen breakfast ɗinta ita kaɗai daidai cikinta, ta yi wanka ta shirya cikin riga da wando amma na Indian, wato Indian dress. Sai da ta gama gyaran ɗakinta tas sannan ta ɗauki breakfast ɗinta ta yi main parlour da shi. Ai kuwa matan gidan suna nan, ko kallon su bata yi, ko kallon inda suke bata yi ba. Ta ajiye tiren a tsakiyar falon ta zauna a ƙasa ta naɗe ƙafafunta za ta fara breakfast ɗin kenan, sai suka ji ana knocking a ƙofa. Maryam ganin ita ce ƙarama yasa ta tashi ta je ta buɗe ƙofar. Ai kuwa ganin mata ta cikin wasu arnan shiga, abin ba kyan gani. Maryam ta ce, "To ke kuma fa?" Cikin gadara Vicky ta ce, "Matsa mun na wuce." Maryam ta yi murmushi ta ce, "Ba inda zaki wuce wallahi. Dube ki fa, gurin wa me kika zo yi ma tukunna?" Ta kalli su Aimana ta ce, "Anti, ko kun santa ne?" Aimana ta yi tsaki, Suhaila kuma ta maka mata harara. Maryam ta yi murmushi ta ce, "Kin ga wannan ya tabbatar miki ba su san ki ba, maybe wrong address ne aka baki." Vicky ta yi murmushi ta ce, "Idan ke baki sani ba, ai su sun sani, sun san karonmu da su. Wajen ubangidansu na zo." Dagash ne ya fito jin hayaniya, ganin Vicky da Maryam ya sa ya tsaya, hannunsa ya sanye cikin aljihunsa yana ta kallon abun mamaki. Vicky ta ce, "Hello sir." Dagash ya watsa mata harara ya ce, "You again?" Ya ƙaraso cikin tafiyarsa na kasaita ya nuna wa Vicky hanyar waje. "If I ever see you in my house again, kin san sauran nonsense. Oya, get out of here before I meet you there." Jiki a sanye Vicky ta sha kunya ta fita. Suhaila da Aimana kuwa sun jiƙe da ruwan jikinsu, gani suke kamar Maryam za ta kwashi kashinta a hannu, sai gani suka yi ya rufe Vicky da faɗa. Dagash ya jiyo kan Maryam ya watsa mata harara ya ce, "Wato ke kuma ba za ki ji magana ba ko? Kowa kika magana ba, kowa kika ga dama sai kin mishi rashin kunya ko?" Ya riƙe kunnenta ya part ɗin shi da ita. Haba Suhaila murna ya kama ta, ashe ba barinta yayi ba. Dagash kuwa yana shiga falon shi na ƙasa ya ce, "Maza ki kneel down." Maryam ta zube a ƙasa ta ce, "To yaya, me na maka kuma dan Allah?" Ya ce, "Au, baki ma san abin da kika yi ba ko?" Ta ɗaga kai ya ce, "Me yasa baki min abinci ba?" Maganar ya zo mata a bazata ta ce, "Abinci kuma? Cap, na dafa na baka matanka su mun duka? Beside ma Ai kai ka ce kar na sake yi musu laifi. Ai jiya laifi a iya sani na kuma laifin da na yi kenan. Dagash baki kawai yake kallon ta tana maganar, bai ce komai bai ce, "Ina naki abincin?" Ta ce yana falo. Bai ce mata komai ba, ya tashi ya fita falon su Aimana. Aimana ya ɗan laɓe suna jikin ƙofar suka ji alamun fitowarsa, suka koma gurin zaman su. Gani suka yi ya nemi wuri ya zauna, ya janyo center table, ya ɗauko abincin Maryam ya ɗaura a kai ya fara ci. Da mamaki suke kallon sa suna ganin ikon Allah. Cike da takaici suke kallon sa. Maryam ta gaji da zama ta fito ita ma, ta gan shi yana cin abinci hankalin shi kwance. A ranta tace, "Kai, wannan mutumin akwai isa, sai ka ce nashi." Ta zo za ta shige, ta ce, ya ce, "Ke, zo nan." Ta dawo ta ce, "Gani." Ya ce, "Zauna ki ci." Ta kalle su Aimana da Suhaila kafin ta dawo da kallon ta kan abincin ta ce, "Na ƙoshi." Ya watsa mata wani banzan kallo da kanta ta zauna. Tare suka yi breakfast ɗin. Baƙin ciki da kishi kamar zai kashe su Aimana. Maryam ta ɗauki plate direct ta wuce can kicin ɗin part ɗin Dagash, ta ɗebo dambun nama ta fito, ta zo ta zauna abinta ta fara ci. Sai Dagash ma dariya ta bashi, yarinyar ma tana matuƙar burge shi saboda confidence ɗinta. Tashi ya koma part ɗin shi ya shirya cikin suit masu ruwan madara, wato milk color. Yayi bala'in kyau sosai. Sai ƙamshi yake fitarwa yana ƙoƙarin kulle part ɗin shi. Maryam ta yi saurin zare key ɗin, ya ce, "Ya dai?" Ta ce, "Ka bar shi yaya, zan kulle maka. Ka yi kyau sosai, kar ka yi datti." Ko ba komai ya ji daɗin maganar Maryam. Bai Musa mata ba, ya sake mata key ɗin. Har zai fita ya juyo ya ce, "Ki kira Bitrus ya gyara ko ina." Maryam ta murmushi ta ce, "Kar ka damu yaya, zan yi komai." Murmushi ya sakar mata, bai san lokacin da ba ita ma ta dawo mishi da martani. Suhaila da Aimana suka tashi kamar wasu bosawa, wai su ga su mai miji za su raka shi. Har wurin mota suka raka shi, amma fa ba wacce ta yi tunanin karɓar briefcase ɗin da ke hannun shi. Kafin ya tashi motar, Aimana ta yi saurin riƙe murfin ƙofar ta ce, "Yaya, ina buƙatar kuɗi." Ya kalle ta a tsiyace ya ce, "Wai ku wasu irin dabbobi ne? Duk zaman da na yi a gidan nan bai isa ki tambaye ni kuɗi ba sai da na fita? To ba ni da su. Idan baki san yadda ake tambayar miji kuɗi ba, ku je a koya muku, don duk haka kuke yi." Yayi tsaki ya ja motar shi yayi gaba. Aimana tana shiga key ɗin motar kawai ta ɗauko ta yi gidansu. Suhaila ma ganin fitar Aimana ita ma ta yi gida. Hankalin momin Aimana yayi dubu dubu to sun tashi jin wannan magana da Aimana take faɗa mata. "Ki yi shiru, ki kwantar da hankalinki, za mu yi maganin su, su ɗin banza." Nan suka yi ta kulle kullen su ita da mahaifiyarta. Suhaila ma zancen ɗaya ne. Aiko momin Zayat ta ce, "Aiko wallahi a wannan fagen kam ba zan bari a ci kashi a kaina ba. Dole mu san na yi tun kafin lokaci ya ƙure mana. Ai talaka ba shi da daɗi. Suhaila, kin ga amaryar daɗin ku ita da ƴarta sun shanye zuciyar mahaifinku da wanku. Dan yanzu ya idan ba abincin wannan yarinyar ba baya cin abinci. Sannan kuma komai nashi ita yake sawa. Ai ina ganin tashin hankali a gidan nan, saboda ba zan bari ke ma ki ji abin da nake ji ba." Nan su ma suka yi ta ƙulle ƙullen su da abin da za su aikata. Dagash zaune a ofis ɗin kamfanin Dadi yana duba wasu takardu, Faisal ya shigo ya ce, "Ya mutumina, na je hospital ɗinka baka nan, sai Dr. Hussein ya ce min kana nan." Dagash ya ce, "Haka ne, akwai wasu ayyuka ne da nake so na kammala su, shine na zo nan kawai. Akwai labari mana." Dagash ya bashi attention ɗinsa, ya ce, ya fara magana ya ce, "Wallahi doctor, na faɗa soyayya ne, kuma wallahi idan ban samu mata ba akwai matsala." Dagash ya haɗa rai ya ce, "Wa kenan fa?" Ya ce, "Ƙanwarka mana, Shafa'atu. Wallahi yarinyar nan tana da hankali, a bani ita, insha Allah zan bar ta ta yi karatunta." Dagash ya murmushi ya ce, "Ban shirya aurar da ƙanwata ga mutum irin ka ba wallahi. Shafa'atu she is so innocent, saboda haka ba irin ka za ta aura ba." Kafin ya ƙarasa maganar Zayat ya shigo ofis ɗin ya ce, "Ka ji ɗan iska, ba daɗi kenan ni na baka nawa ƙanwar." Faisal ya ce, "A'a, abin ma bai kai ga hakan ba, ni dai dan Allah babban yaya ka taimaka min. Wallahi na daɗe da daina halin da kuke tunanin ina yi, kuma ina kiran ku ga hanyar tsira, ku zo mu bi ta tare, mu gudu tare mu tsira tare." Dagash ya fashe da dariya ya ce, "Yanzu kana so ka ce min ka rabu da Jimsi kenan?" Faisal, "Sosai ma kuwa. Ni fa Allah na shi ya shirye ni gaskiya, shi yasa nake neman matar aure ma na aura, saboda na yi tuban gaskiya. Wannan rayuwar ba inda za ta kai mu wallahi." Zaya ta ce, "Wallahi ni ma aure nake son yi kwanan nan gaskiya, saboda na gaji da rayuwar da nake yi." Dagash ya ce, Kai kuma wa zaka kwaso ko Sauda ce?" Zaya ta ce, "Kai, wa yake ta Sauda kuma? Ana ta yar Shila, yar amaryar Daɗi nake so, Rahama." Ya ce, "What? Are you in your senses? Me zaka samu a wurin karamar yarinyar nan haka in ba da ciwon kai ba?" Zaya ta ce, "Ba za ka gane ba ne.
Ba za ka gane ba ne ba, ni na ga abin da na gani ai. Dagash ya ce, "Anyways, it's your life, amma gaskiya ka bani kunya." Faisal ya ce, "Ai ba a batun soyayya, ba a kunya a batun soyayya ba." Wani kunya malam kaji? Murmushi Dagash yayi kawai, bai ce komai ba, ya mai da kanshi jikin kujerar shi yana mamakin yadda suke ta magana akan so so so. Dai Faisal yayi murmushi ya ce, "Kana ganin shirme muke yi ko? Kai baka san so ba saboda kai auren gata aka maka ko yanayinka ya nuna kai ma kana soyayya, amma da alama baka san kana yi ba, baka san shine so ba, baka kuma san ko ka faɗa tarkon so ba." Sosai maganar Faisal ya bawa Dagash dariya, duk mamakin farin cikin Dagash suke yi, ba su taɓa ganin shi yana fara'a haka ba har da bubbuga tebul. Bayan isha Dagash ya yi parking a parking space na gidansa, ya fito, ya gaji matuƙar gajiya saboda ya aikatu yau, ga yunwa da ya kwaso. Ya shiga falon ciki ciki ya yi sallama ya wuce. Suhaila ta ce, "Sannu da dawowa." Ya ce, "Yauwa." Ya wuce. Aimana kan fushi take da shi, ko kallon shi bata yi ba. Ba wanda ya yi tunanin karɓar briefcase ɗin da ke da rigar suit ɗin cikin su. Suhaila za ta biyo shi ya ɗaga mata hannu ya ce, "Bana son a dame ni, na gaji sosai, I need to rest, please." Ta koma ta zauna yana ƙunƙuni, ya duba aljihunsa bai ga key ba, ya tuna ya bawa Maryam. Maryam ta fito cikin doguwar rigar ta shadda dark blue, dark green sorry. Ta yi kyau matuƙa. Ta yi saurin karɓar briefcase ɗin da rigar hannun shi tana, "Sannu da dawowa yaya." Ya ce, "Yauwa." A taƙaice, amma fa ba wai dan bata burge shi ba ne. A sarau kawai dai irin sarauta ce irin na Dagash kawai da jin kai. Tare suka shiga falon. Wani sanyayyar ƙamshi ne ya doki hancinsa, ya ga ko ina a gyare tsaf, ba irin gyaran Bitrus ba. Yana tsammanin za ta kai mar har sama, sai ya ga ta ajiye akan kujera. Ta ce, "Sannu yaya, ga abinci a dining. Sannu yaya, ga abinci a dining." Ya gaji ne sosai. Ya faɗa kan kujera ya zauna ya ce, "Ke, haura sama ki haɗa min ruwan wanka." Maryam ta yi kaman bata ji shi ba. Sai da ya sake magana cikin tsawa ta yi saurin tashi ta haura ta shiga bathroom ta haɗa mai ta fito. Ganin shi ta ya tsaya a bakin ƙofa ya kafe ta da ido, kanta a ƙasa ta zo za ta wuce. Ya dakatar da ita ta hanyar kulle ƙofar da key. Maryam ta ce, "Yaya, zan wuce." Dagash ya ce, "Koma ki zauna." Ta kalle shi kallon mamaki. Ya za a iya ce na zauna a bedroom ɗinsa? Me hakan yake nufi kenan? Ita fa gaskiya tana tsoron sharrin giya. A ranta take wannan tunanin. Dagash ya ce, "Ko baki ji ba ne? Sai na sake maimaita miki?" Ya faɗa tare da maka mata harara. Ta durƙusa a inda take ya wuce. Ya shiga bathroom ya kulle ƙofar ya nutse cikin abin wanka kawai. Sai ya murmushi don kanshi ya tuna da haukan da suka yi da Suhaila da haukan da su Suhaila suke yi ne a waje. Kafin ya shigo ya ji su suna laɓe, shi yasa yake son ya ƙona su da ruwan jikinsu da za su yi hankali ko za su yi hankali. Ya san zuwa yanzu dai sun gama tabbatar da abin da suke zargin dan tsakaninsu da wannan ƙwailar yarinya. Yayi tsakin wawayen mata kawai masu ƙaramin ƙwaƙwalwa. Ya rasa wacce zai nema sai wannan yarinyar, ƙaramar yarinya da yake kallo a matsayin ƙanwarsa. Shine za su dinga zargin sa a kanta. Ita fa Suhaila har da cewa wai ta rantse yana neman yarinyar, duk yana jin su ba su sani ba. Shi yasa yayi hakan don ya tabbatar musu da zargin su. Sai da ya gama yangar shi kafin ya fito, da Maryam suka haɗa ido ya sakar mata harara. Ita kuma Maryam ganin sa haka yasa ta juya mai baya tare da turo bakinta. Daga shi sai gajeren wando, buga ƙofar da ake yi ne yasa ya ɗau ƙaramin towel fari ya rataya a kafaɗa ya fita. Can ƙofar ya nufa ya buɗe, wa zai gani? Daddy King ne, baban Aimana, wato mai martaba kenan. Kawunsa. Gabansa ne ya faɗi. Dagash da yake namijin duniya ne ya ce, "Oh my God, Dad, you surprise me." Ya rungume shi King ɗin yana mai nuna jin daɗin ganinsa. Daddy King ya ce, Zuwa bazata nan kan my prince, yaran nan suka kira ni suka faɗa min abin da ya ɗaga min hankali yanzu. Shine na ce lalle zan zo na gani me ke faruwa. Dagash ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Mu ƙarasa ciki, Dad." A tare suka shiga suka zauna, ya kalli momin Aimana ya gaishe ta. Amsawa da ƙyar saboda abin ɗiyarta ta faɗa mata a kansa. Daddy ya ce, "Kai, ku zo nan." Ashe suna laɓe suka shigo suka zauna, Aimana da Suhaila kenan. Daddy ya ce, "My prince, wai da gaske ne mummunar maganar da yaran nan suka faɗi min?" Dagash ya ce, "Me suka ce, Dad?" Mai martaba ya ce, "Wai akan ƙanuwar Maryam. Sun ce wai kana neman ta. Na rasa wani irin nema, don har na fara wasu faɗe-faɗe. Har na fara musu faɗa na ce kai ai mijin mace huɗu ne. Sai meye in ka neme ta? Sai kuma suka zo da sabbin hakan da saɓanin hakan." Momin Aimana ta ce, "Ranka ya daɗe, Ya kake ta kwana-kwana ne? Ai ya san abin da muke nufi. Ka faɗa mishi mana kawai. Aimana ta ce, wallahi Daddy, yanzu haka yarinyar tana nan a cikin ɗakinsa tunda ya dawo ta bishi. Da gashi ya shiru bai ce komai ba dan ya san hakan ne tunda tana ɗakin. Kansa ya ɗau zafi, tabbas ya san yau asirinsa zai tonu. Dad ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashi ku fito da ita ta zo nan. Ai kuwa Aimana ta tashi da sauri har tana cin tuntuɓe ta shiga bedroom ɗin da gashi. Bankaɗo ƙofar ta yi da ƙarfi. Masu saurare, Al'amin da Gashi kenan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma na share, sannan ku yi like. Mu haɗu a page na gaba.